Fitaccen mawaƙi Ali Jita ya rera wata sabuwar waƙa da ta mamaye sararin samaniyar arewacin Najeriya a wannan mako. Waƙar ya yi mata take da "Uwar Gida Mai Capacity". Tabbas a cikin waƙar shi ma Ali Jitan ya baza capacity, inda ya amfani da wasu kalmomi na Hausa da kuma na Turanci ya rinƙa ziga uwar gida da kuma yaba mata. Amma kuma a ɗaya gefen amare sun bayyana waƙar a matsayin neman tsokana. Waƙar fa ta ɗau hankalin da har ta kai matan wani tsohon gwamna kuma matan minista a yanzu ta yi tsokaci a kai. Sannan ita ma hukumar Hisba ta yi nata tsokacin. Ina uwayen gida, me za ku ce akan wannan waƙa da Ali Jita ya muku?
Gaskiya ina so in yi magana a madadin ƙungiyar uwar gida na duk duniya. Ni a matsayina na uwar gida na fito ne in yi magana akan waƙan Ali Jita. Ku amaran nan ba ku da godiyan Allah. Menene naku a ciki? Kun ce amma uwar gida mai capacity, uwar gida mai utility ko ummimi? To immunity ne ko menene mai liability? An mana waƙa kuma yanzu kun ishe Ali Jitan nan da DM kun ce sai a ma amarya. Tunda ku a matsayin ku na amaran nan ku komai sai kun yi gasa da uwar gida. An gaya muku uwayen gidan nan sa'o'in ku ne? Eh, sa'o'in ku ne mu? So Ali Jita yanzu ya zo ya ɗauki jita ya kaɗa muku waƙa, ya yi muku amarya menene ne menene amarya menene kuka amarya ango na sanki. A'a, ya dai ƙungiyar amare kun fito kuma kun ce wa Ali Jita bai kyauta muku ba, shi waƙa bai yi daɗi ba. To ya kuke so a yi da ku? Ai wanda ya zo farko, Hajiya, sorry, ki yi haƙuri kawai ki zauna a matsayin da Allah ya aje ki. Wanda ya zo farkon nan fa, Hajiya, ko a gidan giya akwai oga. Saboda ku kwantar da hankalinku, ƙungiyar amare.
Amma fa amare sun ce allan baram ba haka batun yake ba. Ina wani capacity a wajen uwar gida? Domin kuwa inda tana da capacity ai ba za a ƙyale ta a je a yiwo mata amarya ba. To ai in gaskiya ne, a cewan amare asalin mai capacity ita ce amarya.
To, uwar gida na zo gare ki. Ana ta cewa wai uwar gida mai capacity. Ai ba ki da capacity. Idan kina da capacity ai ba za a miki kishiya ba. Da Allah ku bari, amarya dai mai capacity. Amarya ita ce mai capacity. Tunda ita aka ɗauko aka auro, kuma muna nan muna ta baza capacity bayan da za ku yi da mu. Eh mana, amarya mai capacity. Kai kuma Ali Jita, na dawo gare ka. Da ka ce uwar gida mai capacity. Ina uwar gida ta ga wani capacity tunda har an yi mata kishiya? Ai idan kina da capacity ke kaɗai zaki zauna ki ci ki ba babbaka, amma an tafi an je an tattago miki wata an kawo an dankara ta a cikin gida, ki wani zancen capacity. Ai amarya ita ce mai capacity. Yawwa, amarya ita ce mai capacity da aka ɗauko ta aka kawo miki. Don haka ku daina wani rawar kai iyayen gida, mu ne nan masu capacity.
Ita ma matar ministan tsohon gwamnan jihar Kebbi Dr. Zainab Bagudu, kuma minista a gwamnatin Tinubu a yanzu haka, ta goyi bayan amare, inda ta wallafa a sashin story nata na Instagram inda take cewa na ɗauki nauyi, wa zai maida mana martani, inda ta ambaci Umar M. Sharif, Ɗan Musa, Nura M. Inuwa, Naziru Sarkin Waƙa, Ado Gwanja, Dauda Kahutu Rarara, Hamisu Breaker da kuma Auta Waziri. Inda ta ce kai kuma Ali Jita ban da kai fa. Amma fa maganar gaskiya waƙar ta yi daɗi. Yanzu za mu jira mu gani ko waɗannan mawaƙa da ta ambata za su iya yin martani su yi wata waƙa mai zafi har da za ta iya kankaro wa amare martaba fiye da uwar gida. A ɓangaren Ali Jitan a yanzu haka dai yana so ya amfani da damarsa ta cece kucen da ya haifar, inda ya wallafa wani saƙo inda yake cewa ƙungiyar uwar gida ina so in tabbatar da capacity nan, ga account number na nan, ku haɗa min naira miliyan 50, in kun kasa zan je ƙungiyar amare su haɗa min naira miliyan 100 ne wata sabuwa. Lalle Ali Jita yana so ya yi amfani da damarsa kuma ban ga laifinsa ba gaskiya. Yanzu kuma bari mu je ga tsokacin hukumar Hisba kamar yadda mataimakiyar babban kwamanda ɓangaren al'amuran mata Dr. Khadija Sagir Suleiman ta yi.
Babu wani capacity Babu wani ability, babu duk wannan kalmomin da Ali Jita ya faɗa, illa ga wacce tafi kowa tsoron Allah da kyautata mijinta. In kina so ki zama mai capacity, ba a zuwa a farko ba ne ko a zuwa a ƙarshe. Wace irin gudunmawa kika ba mijinki? Ki shekara 20 da miji, amma haka bai hana ki zuba masa guba don ki mallake shi ba, haka bai hana ki cutar da shi, ki cutar da kishiyarki, ki cutar da 'ya'yan mijinki ba. Ina kika ga capacity? Ke ma amarya, baki da wani capacity idan baki ba Allah kin bi aurenki, kin kuma yi wa mijinki wani abu da zaki takama da shi ba. Mu duba sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Sakir Sulaiman, kuma ni dakta ce a matakin karatu, ma'ana digiri 3 a ɓangaren harshen Larabci, wanda na yi su a Jami'ar Bayero. Na cika bahasina a Jami'atu Qanatul Suez da take Misira. Kuma ni ce muƙaddashiyar babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Na fito ne bidiyon nan ne don in faɗa muku ra'ayina akan abin da kuke ta cece ku ce na cewa wace ce ta dace da waƙar da ake kiranta da uwar gida mai capacity. Babu wata uwar gida da take da capacity sai wadda ta ji tsoron Allah, ta zauna da mijinta tsakani da Allah, ta taimake shi sanda yake buƙatar taimako, bata cutar da 'ya'yan mijinta ba, bata cutar da kishiya ba, ta yi wa mijinta uzuri, bata ba shi guba ta hanyar ta ba shi abin da za ta mallake shi ba, to ita ce uwar gida mai capacity. Mu tuna matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duka suna da capacity. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya musu kirari a Alƙur'ani da cewa wa azwajuhu ummahatul mu'minina. Saboda capacity su gaba ɗaya ya haɗa ya ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaye ne ga mu'minai. Babu shakka sai da Khadija ummul mu'minina tana da capacity da ya zarce na matan manzo sallallahu alaihi wa wasallam. Amma menene ya bata wannan capacity? Ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yake buƙatar taimako da lafazanta da dukiyarta da arzikinta. Mun sani takan ɗau abinci da ƙafarta ta tafi kogon Hira inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yin ibada ta kai masa, duk da cewa tana ɗaya daga cikin sahun masu kuɗin farko a garin Makka. Haka bai sa mata girman kai ko raina mijinta ba. Idan muka duba sai da Ummul Muminina Aisha radiyallahu ta'ala anha, ‘yar sahabinsa ce kyakkyawa baƙuraiciya, ta samu irin wannan capacity wanda har sai da ta zamo ɗaya daga cikin shidan da suka fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tsananin ƙaunarta da nuna fifiko a kanta, har sai da ya faɗa a wani hadisinsa ya fi son ta fiye da kowa da ita da mahaifinta. Wannan mu sani fa cewa me ya bata wannan capacity ba wai dan ta zamo uwar gida ba ne, dan ta riga zuwa ba. Sayyada Sauda matar Annabi ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah sai da ya shaide ta a Qur'ani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ya rabu da ita li'annaha qawwama sawwama, ma'ana mai yawan sallah da azumi ce. Sannan sai da Ummu Kulsum, mun ji irin gudunmawar da ta bayar wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ta samu babban capacity. Mu je mu koma tarihin sulhul Hudaybiya, mu ga yadda ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara, kuma shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta, sahabbansa suka tsira. Saboda haka in kina so ki zama mai capacity, ba a zuwa a farko ba ne ko a zuwa a ƙarshe. Wace irin gudunmawa kika ba mijinki? Ni na ba ku challenge, kowa ta zo ta zayyana abin da ta yi na kusanci da Allah da kyautata wa mijinta, tukuna ta fito ta ce ita ce mai capacity. Amma uwar gida ki shekara 100, ki shekara 50, ki shekara 20 da miji, amma haka bai hana ki zuba masa guba don ki mallake shi ba, haka bai hana ki cutar da shi, ki cutar da kishiyarki, ki cutar da 'ya'yan mijinki ba. Ina kika ga capacity? Hakanan ke ma amarya, baki da wani capacity idan baki ba Allah kin bi aurenki, kin kuma yi wa mijinki wani abu da zaki takama da shi ba. Mu duba sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi Umar dan Khattab ya zo daga baya, amma sai da ya zamo halifan musulunci na biyu saboda aikinsa da ya kyau. Saboda haka babu wani capacity, babu wani ability, babu duk wannan kalmomin da Ali Jita ya faɗa, illa ga wacce tafi kowa tsoron Allah da kyautata mijinta. Wassalamu alaikum.